Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 25. Ran nan da safe muna karyawa ni da Inna na kalle ta cikin natsuwa na ce mata, yau kam in Ado bai zo gida ba Inna zan fita in neme shi a irin gidajen abokan shi da muka jajje. Ta ce to ya yi kyau kam hakan. Duk dai ke ba ma lafiya ce da ke ba. Amma abin ai ya yi tsanani daga sai da safe abu ya tafi har kwana 3. Muna cikin wannan maganar sai muka jiyo babana a tsakar gida yana cewa mama, yaron nan fa Ado ko kasuwa baya zuwa. Ta ce rabu da shi ja'iri mara kunya da butulci, wai shi nan ya yi fushi ne a dole ga mai zafin rai ya bar gida. A je a nemo shi in ya so ya samu hanyar cewa sai an mayar mishi da ita. Sannan zai dawo to ya je duk inda za shi an hana shi itan ya fi ruwa tafiya. Inna ta ce abin tausayi yana zaman zaman shi dai aka tsoma shi cikin wannan fitinar. Da ba a sa shi wannan auren ba ai da yana nan yana harkokin shi da ya saba cikin kwanciyar hankali. Ke ma da yanzu kina naki ɗakin. Shiru ne ban ce mata komai ba. Sa'adatu ce ta shigo gida da gudu rungume da ƙatuwar jakar da kayana yake ciki, wanda kayana ne na gida da kayan da na yi biki da su a ciki. Don tun ina gida nake amfani da jakar. Hajiya Kubura ce ta bani ita. Tana ajiye jakar a tsakar falon Inna ta sake komawa da gudu. Na jawo jakar kusa da ni na sa hannu na buɗe ta ina dubawa duk wani abu nawa da na je gidan da shi da wanda ya saya min da kanshi ya tattara min ya saka a ciki. Har da akwatin sarƙoƙina don dama ya san inda nake ɓoye su. Na miƙa wa Inna akwatin sarƙoƙin tare da yi mata bayani gaba ɗaya kayana ne Ado ya tattara ya aiko min da su. Ta ɗan yi shiru cikin tunani kafin zuwa can ta ce duk abin da ya yi niyyar zartarwa don ya samar wa kanshi kwanciyar hankali da ya rasa, muna yi mishi addu'a da fatan alkhairi, ba kuma za mu ji zafin shi ba. Cikin zuciyata na ce ita ma Inna ta hango abin da na hango kenan. Cewar Ado zai haƙura da aurena ne ya sa ya tsinto kayana ya aiko min da su. Muna cikin haka sai ga Sa'adatu tana shigo da kayan kallon shi da ya saya bayan aurenmu. A dalilin mama ta ci gadon nashi na samartaka. Inna ta yi maza ta ce a'a wannan ai ba nan za ki kawo ba can ɗakin mama za ki kai mishi. Ta ce a'a nawa ne ba ni yayi ya ce in sa a ɗakin mu in rinƙa kallo. Da sauri Inna ta ce a'a shi da yake cikin wannan halin ya yi kyauta da kaya mai daraja haka. Na ce a'a Inna ba shi ya bata ba. Ta ce to ina yake yanzu? Ta ce na dai gan shi ya bai wa Yaya Ibrahim makullan gidan ya ce wai ya ba mama shi kuma ya hau mashin ya tafi. Inna ta sake cewa kai wannan al'amari ya kai inda ya kai. Yaron nan yana cikin wani hali ku yi mishi addu'a. Sa'adatu ta ce wa Inna shi ma ya ce in gaya miki ki yi haƙuri kuma ki yi mishi addu'a. Ta ce to ni me ya yi min ma? Nan da nan kuma ta shiga jero addu'o'in da ya ce ta yi mishi. Zuwa can kuma ban san tunanin da ta yi ba sai na ji ta ce min, inda zai samu ya kama muku haya a wani guri ai da na sa an gyara muku gidan ba kaɗan ba ta shiga bani labarin irin gadaje da kujerun waje da Alhaji Abba ya sa ake kawo wa Hajiya Kubura, wai don ita ma ta rinƙa juya kuɗi a hannunta. Inna tana faɗin haka sai zuciyata ta shiga raya min irin ƙayataccen gidan da za ta shirya mana in har Ado ya kama mana haya. Da zai yi hakan kuwa ko da wani irin daɗi za mu ji ni da shi oho. Washegari da safe ne Ado ya sake zuwa unguwar har ya shigo gida. Sai da ya fara shiga wajen babana ya gaishe shi sannan ya shiga ya gaida mama. Ya fito zai shigo wurinmu ina jin mama tana ce mishi ai na ɗauka ba za ka sake shigowa gidan ba ne saboda an ƙwace maka Inna Majandi. In kuma ba ka daina shigowa kana shiga wannan ɗakin ba to zan sa mai gidan ya hana ka shiga mishi gida. Ban ji ya ce mata komai ba. Inna ta amsa sallamar da ya yi, ya shigo suna gaisawa na ji tana tambayar shi lafiya dai ko? Ya ce ƙalau Inna, na ɗan yi zirga-zirga ne saboda in warware wasu abubuwa, wasu kuma in kammala su, na kuma gama shi ne na zo in yi miki bayani. Ta ce mishi to. Daga ni har ita muka shiga sauraro don mun fi zaton takardar sakin aurena ya kawo min. Sai na ji ya ce akwai wasu sharuɗɗa da kwanaki aka sanya min a kan aurena ban sani ba ko rashin cika su ne ya sa Baba ya bai wa Humaira umarnin dawowa gidan, don haka na tsaya na ga na cika su. Inna ta yi shiru alamar shi take sauraro, shi ma kuma da yake ya san hakan sai kawai ya ci gaba da yi mata bayani. Na farko akwai maganar gida cewar in bar shi, na biyu akwai jarin mama da nake juyawa, sai na uku shi ne in fita gaba ɗaya daga cikin kasuwancin Baba. Inna ta ce to. Ya ce to waɗannan ɗin duka na shirya yin su don haka ne ma na je na yi wa Baba Yahaya bayanin komai. Ya kuma ce min in zo yana zuwa in na zo ɗin kuma kafin ya iso to in shaida wa Liman da Malam Harisu maƙwabcinmu don su zo su taya shi zama shaida na zan mayar musu da abin da suka nemi in mayar musu don su ma su bani matata da suka karɓa.
Inna ta sake cewa haka ne. Ya ce to bayan wannan ma Inna akwai gadaje na guda biyu da nake karɓar hayar su da bas da take yi min zirga-zirga. Ina kuma da shago da ake yin ɗinki a cikin shi, wannan shagon nawa ne da kuɗina na gado na saye shi, na kuma zuba kekunan. Musa ne yake lura da komai nashi don shi ma gwanin tela ne ban kuma taɓa samun matsala da shi ba. Ya san komai nawa na gaya mishi abin da ya saba bani ya rinƙa kawo miki ki rinƙa sayen sabulun wankin yara. Su kuma gidajen da motar zan mayar wa Baba da abin shi don a cikin dukiyar shi na saya. Inna ta yi maza ta ce a'a to in ka yi haka kai kuma fa ba wahala ka yi wa dukiyar ba ka kuma yi tattali? Ya ce i amma ban same su ta hanyar da ta dace ba don haka zan mayar mishi. Zan je in nemi nawa ni dai in suka yarda muka rabu lafiya da su suka bani matata na tafi da ita to shi kenan komai mai sauƙi ne. Sai da ta yi ta yi mishi addu'a da godiya kan alherin da ya yi mata sai ta ce mishi, to in ka ɗauki matarka ina za ku koma? Sai da ya ɗan yi shiru tamkar dai nauyin abin da zai gaya mata yake ji zuwa can sai na ji ya ce mata ƙauyenmu zan koma. Da gudu na fito daga ɗakin da nake kwance ina riƙe da ɗankwalina a hannuna. Durƙusawa ne da gwiwowina biyu a ƙasa na ce mishi ƙauye? Bai kalle ni ba bai tsaya amsa maganar da na yi mishi ba sai kawai ya ci gaba da yi wa Inna bayani. Dangin mahaifina mutane ne masu karamci da zumunci. Na kuma yi miki alƙawarin matuƙar ina raye cikin lafiyata to ba zan bar Humaira ta shiga cikin matsalar da za ta dame ta ba. Don haka na roƙe ki ki ƙara yin haƙuri ki kuma yafe min abubuwan da na yi miki. Cikin wata irin murya mai rauni na ji Innan tana ce mishi, to amma kai ma na roƙe ka ka yi haƙuri ka fara tafiya tukunna. In ya so daga baya sai ka zo ka ɗauke ta. Maimakon ya ce wa Inna to sai kawai na ji ya ce mata a'a Inna. Ai in na yi haka ya zamar min kenan tamkar na rasa komai bayan kuma don in same ta ita kaɗai ɗin ne ya sa na bayar da komai ɗin da nake da shi. Saboda haka zan tasa ta a gaba mu tafi. Ina jin ya faɗi haka ban jira amsar da Inna za ta ba shi ba sai na ce mishi a'a. Babu wani ƙauye da zan bi ka mu tafi ban taɓa zuwa ƙauye na yi kwanakin da suka wuce guda 7 ba. Ba na iyawa sai kuma haka kawai in bi ka can in zauna. Ba a can aka haife ni ba, mahaifiyata ma ba a ƙauye aka haife ta ba. Ado ya tashi ya fita saboda jin sallamar Baba Yahaya. Ya bar ni a nan ina durƙushe. Ban gama lissafa mishi abin da na fara ba. Yana barin ɗakin Inna ta kalle ni ta ce ƙauye kuma wannan wace irin fitina ce? Maimakon ta saurari amsar da zan bata tunda na ga kamar ta yi min tambaya ne, sai kawai na ga ta rushe da kuka. Kuka kuwa mai tsanani irin wanda ban saba ganin tana yi ba. A tsakar gidanmu gaba ɗaya mutanen da Ado ya nema sun hallara ana zazzaune har da babana, wanda ya sha mur sosai don nuna alamar babu wasa. Mama ma tana gefe tun kafin a kira ta ta fito ta zauna. Liman ya yi addu'a da fatan a dace da duk abin da za a yi, ya zamana ya zamo shi ne mafi alkhairi, kuma a yi komai lafiya a tashi lafiya. Aka shafa amin. Baba Yahaya ya kalli Ado ya ce, to me ya faru ne Ado? Ado ya gyara ya soma rattabo bayani tun farko yadda aka yi Mama ta sa shi karɓar aurena. Al'amuran da suka yi ta faruwa bayan auren da sharuɗɗan da ta sanya mishi na cewar za su faru in har ya ce zai ci gaba da zama da ni. Da kuma yadda babana ya kira muka zo ya ce ni in shiga ɗakin uwata shi ma ya shiga na tashi uwar. Shi kenan ya raba auren. Magana ta ƙare, kowa ya je ya riƙe tashi. Ya ce to shi ne na ce wataƙila rashin cika waɗannan sharuɗɗan da aka gaya min ne ya sa aka zartar min da wannan hukunci. Don haka na kira ku saboda ku shaida zan cika sharuɗɗan don ni ma a bani matata in tafi da ita. Kowa ya shiru yana sauraron abin mamakin da Ado ya rattaba. Yayin da shi kuma babana ya shiga faɗin lallai kai ɗin nan butulu ne ban sani ba. Mama kuwa kuka ta kama yi, tana faɗin wai bata taɓa zaton Ado zai ƙulla mata sharrin da ya ƙulla mata ba. Liman ya katse su ta hanyar cewa, to amma wannan lamari da ban mamaki yake. Ashe ba ni da Alhaji Yahaya ba ne muka je ba da haƙuri don iyayen mijin 'yar uwarta su bar ta ta koma ɗakinta ta zauna, suka ƙi muka dawo muna ɓacin rai da baƙin cikin wulaƙancin da aka yi mana na ƙin yarda ta koma ba? Baba Yahaya ya ce i. To shi ne kuma kai da kanka kake cewa a dawo maka da wannan ka raba auren Alhaji? A ina ne uba ya samu ikon ƙwace 'yarshi daga wurin mijinta? Alhalin ba mijin ne ya ce ba ya yi ba. Ai daga faɗin ka bayar an ce an karɓa to ba ka da sauran iko. Kai Ado kana son matarka ka kuma shirya cika sharuɗɗan duk tsakaninsu don a baka ita? Cikin ladabi ya ce i malam. To kawo su. Ado ya shiga miƙa takardu yana bayani har da na gidajen nashi da motar ya ce ita kam ma direban ya ce min ya dawo da suka ce i mun ganta bayanin kuɗi a banki da na hannun mutane da wanda su kuma ake bin su bashi duk ya bayar. Malam Harisu ya ce amma Alhaji yanda yaron nan ya san komai na kasuwar nan taka da kuma dawo da wannan dukiya da ya yi, wacce da can baka san da ita ba.
Ba ka ga kamar ka yafe mashi ka ba shi matar shi su ci gaba da zaman su kai ma ku ci gaba da harkokinku bai fiye maka ba? Tunda kowa ya san shi ya san shi ne a tare da kai, babu kuma wanda bai san jarumtakar shi ba. Yana rabuwa da kai fa wasu a kasuwar a kuma kusa da kai za su ƙwace maka shi, ba kuma za ka ji daɗin hakan ba. Kan babana ya buɗe baki ya yi magana sai Mama ta yi caraf ta ce, to ya tafi mana, da can da babu shi Alhaji bai nemi kuɗin shi ya samu ba. Wannan neman kuɗi da yake yi mishi ma ai neman kuɗi ne na kashe mu raba. Baba Yahaya ya ce, i da kika sa shi yin hakan ba, in ba haka ba ina kika samu wannan dukiyar da ya dawo miki da ita? Me kike da shi? Ko kina so ne in tona miki? Da sauri Liman ya ce, a'a Alhaji, kai kuma me ya kai ka yin haka? Baba Yahaya ya ce, abin baƙin ciki ne da matar nan Malam. Gaba ɗaya ta hana gidan nan zama lafiya. Ka duba yadda aka yi da dalilin da ya sa ta ƙulla wannan aure da kuma abin da ya juya ta inda ba ta zata ba. Maimakon ta yi nadama kan muguntar ta yi ta istighfari sai kuma ta tasa ɗan uwanta a gaba da masifa. To za ki rasa shi za kuma ki yi kuskure, don shi ne komai na hidimar gidanku ke da mijinki. A wurinka ba, kai kake ganin hakan. Ai ku kuka shiga tsakanina da shi. Baba Yahaya ya ce, to ai shi kenan kai Ado a ina ka samu inda za ka koma ɗin? Ado ya sunkuyar da kai ƙasa ya ce, can nake so in koma wurin dangin ubana. Yana faɗin haka Mama ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, ƙauye kenan. Ai da can ɗin kuka fi dacewa. Gaba ɗaya wurin ya yi tsit saboda babu wanda ya zaci Ado ƙauye zai ce zai kai ni. Shiru aka yi na wani lokaci mai tsawo kafin Malam Harisu ya gyara zama ya ce wa Ado, ka gani Ado, in wani abu irin wannan ya faru haƙuri ake yi a kwantar da hankali a natsu, kafin a san kuma inda za a fuskanta. Kai yaro ne mai natsuwa da girmama na gaba da kai, kowa ya san ka saboda kana da kwarjinin jama'a, ka iya zama da su lafiya, ka yi karatu. Baba Yahaya ya yi maza ya ce mishi ai digiri 2 ne da shi a yanzu. Da sauri Malam Harisu ya ce to ka gani, babu wani dalilin da zai sa don wannan abin ya faru ka ce za ka bar birni ka koma ƙauye. A nan ma za ka yi harkokinka za ka samu kuma abokan harkar, za kuma ka nemi aiki ai ka yi ilimi shi ƙauyen nan da kake gani ka riga ka baro shi da daɗewa ba iya zaman cikin shi za ka yi ba. Don ka riga ka manta da rayuwar can. Duk da dai na san kana yawan zuwa to sannan ita Humaira fa ba ta san ƙauye ba kar ka manta da wannan. Gaba ɗaya aka sake yin shiru na wani tsawon lokaci saboda Ado ya ƙi tanka maganar da Malam Harisu ya yi mishi. Sai Baba Yahaya ya kawar da shirin da tambayar cewa, to ko kuma za ka fara tafiya ne kai kaɗai ka bar ta a nan sai ka je ka gano yadda zaman naku zai yiwu, in ya so sai ka dawo ka ɗauke ta. A hankali ya ce, a'a Baba na fi so in tafi da ita, na fi so a bani ita wataƙila taurin kan Ado ne ya fusata babana ko kuma yawan tsakin da Mama ke ja ne oho. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.